Wato na kwana biyu ban ga mutuwa mai abin mamaki ba irin ta Ɗan Damisa. An kai matakin da mutane ba ma sa ɓoye murnar da suke yi da rasuwarsa. Suna murna da Allah ya raba su da mutum mai irin halin shi. Ta dai ɓangaren kuwa wasu mutane suna roƙon masa rahama Allah da kuma yafiya. Wanda ba sani ba, wannan mutum sunan shi Ɗan Damisa. A inda Allah ya masa rasuwa shekaran jiya, wanda ya rasu ya bar yaro kwana 5 da haihuwa. Ɗan unguwar Tudun Wada ne a Kaduna, inda wasu daga cikin mutanen unguwar ta suka koka da irin rayuwar da yake. Kuma ɗan unguwar ya shaida min da cewa fa sanda yana raye ana zargin shi, ko in ce ana masa zargin da cewa fa yayi kisa, ko in ce ya kashe kimanin mutane 40. Yana da bindiga, yana sauran makamai. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka bani mamaki shine fa ko bidiyon da yake yawo na gawar shi ma za ga yara ne a wajen, sai kuma yan dai matasa matasa sai yara. A wani makalan ma suna cewa fa kamar yayi ba halin mahaifinsa ne, domin shi ma mahaifinsa ya rasu ne ranar da aka haife shi, kuma shi ma ya rasu bayan kwana 5 da haifi yarsa. A taƙaice dai kaɗan daga cikin abubuwan da mutanen unguwar suka tabbatar min da shi shine fa yana kamar addabar su. Regardless dai ba akan ido na abin ya faru ba, kuma kamar yadda na gaya muku wasu suna murna, suna bakin ciki. Na kuna tagging ina akan labarin da na je dan jiyo muku abin da zan iya bincikowa. Labarin ba wani muhimmanci da shi a wajena ba. A ƙarshe sai mana addu'a Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani, ya raba mu da mummunan kaddara da kuma mummunan labari. Allah sa mu dace.